أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka masu bibiyan shafukanmu na Sarki Zaki, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka yi alkawari a wancan sati cewa insha Allahu yau Asabar za mu sake zuwa tare da shehina Sheikh Suleiman Sheikh Abubakar Basulluɓe da wani halka ta biyu a kayin wannan maudu'i tamu na Ahlul Baiti, ma'ana san Ahlul Baiti da kuma matsayinsa. To yau kuma kamar yadda shehi ya alkawari wancan karo cewa zai tattauna ne a kayin maudu'in nan na cewa wanda bai san Ahlul Baiti ba musulmi ba ne, kuma babu shi babu aljanna. Wannan shine maudu'in da shehi zai tauna a yau, wanda maudu'i ne wanda yau ‘yan uwa suke ta shauƙi wajen ganin cewa sun saurari menene haƙiƙanin abin da zai fito daga bakin shehi. Muna addu'a Allah ya datar da mu, Allah ya dafa wa shehi na, Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Akramakumullah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, Malam Abu Junaid.
Shehi na, barka da warhaka. Na'am shehi.
Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كان هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كان هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Amma ba'd, ‘yan uwa wanda muke tare da su a wannan feji mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, kamar yadda aka sani, a sati mun ɗauko karatu akan maudu'in wato Ahlul Baiti, uƙubar abinda Allah zai yi wa masu ƙin Ahlul Baiti. To sai muka tsaya muna ta ta'arifin su waye ne Ahlul Baiti, har dai wato lokaci ya ja, muka ce to wannan halka ta biyu takenta shine wanda duk baya son Ahlul Baitin manzon Allah ba musulmi bane, kuma wanda baya son Ahlul Baitin manzon Allah babu makawa ɗan wuta ne. Na sha kiraye-kiraye a waya ƙwarai da gaske akan wannan maudu'in ɗin. Wani ma ya ta kira na yana cewa sai na gaya mishi ni nake raba wuta da aljanna ne. Na ce a'a, ka yi haƙuri, ranar Asabar ka kasance tare da mu a wannan fejin. To ina fatan Allah ya sa muna tare. Wani kuma ya ce yana son sai mun yi munaƙasha da shi, mun tattauna da me na dogara, da me nake taƙama da zan faɗi wannan maganan. In na shirya mu haɗu a wannan gidan ko kuma mu haɗu mutum da mutum. Na ce masa to walillahi alhamdu, kar ya yi gaggawa. A ko da yaushe in na yi magana, zan yi magana akan maudu'i, to ba na magana akan ra'ayina, ina magana ne akan abun da na naƙalto, in ma hadisai, in ma ijma'in magabata, in ma ayoyin Ƙur'ani. To a wannan maudu'in alhamdulillah, daga farkon shi har ƙarshen shi gaba ɗaya da hadisi da ayoyi za mu yi karatu a kai. Babu ma wani ijma'i na malamai, barantana ka zo ka ce wai ai kai ka saba wa ijma'in wane, baka kan fahimtar wane. Saboda haka maudu'in mu na cewa wanda baya son Ahlul Baitin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dan wuta ne, wannan haka yake, kuma ba musulmi bane. Kuma muna da ayoyi da hadisai da za mu yi istidlali a kai. Mun sani Ahlul Baitin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mun riga mun yi magana a kansu a sati. Yau ba buƙatar yin magana a kansu. Su waye ne Ahlul Baiti an san su. A hadisi na farko da zan fara yin istidlali da shi akan wannan maganar tawa shine hadisin Abul Qasim At-Tabarani Abul Qasim At-Tabarani ya ruwaici hadisi wanda wannan hadisin ba shi kadai ya ruwaici hadisin ba. Hakim a cikin Al-Mustadrak ya ruwaici hadisin, yace kuma hadisin sahihi ne akan sharaɗin Imam Muslim. Sannan Imamu Zahabi, an san aikin da Imamu Zahabi ya yi wa Al-Mustadrak, to amma duk tsananin Imamu Zahabi shi ma ya yi muwafaka da Hakim akan cewa wannan hadisin sahihi ne a bisa ga sharaɗin wato Imamu Muslim, duk da bai cire shi ba. Hadisin shine hadisin Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu anhu wa arda, yana cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya bani Abdulmuttalib, inni sa'altu Allah fikum thalathan, an yuthabbita qulubakum, wa an yu'allima jahilakum, wa yahdi dallakum, wa sa'altuhu an yaj'alakum jawda'an najda'an ruhama'an, falau anna rajulan safana bayna ar-rukni wal maqam wa salla wa sama thumma mata wa huwa mubghidun li ahli baiti Muhammadin dakhala an-nara. Abdullahi ibn Abbas yake cewa wata rana manzo Allah sallama ya fito yana cewa ya ku banu Abdul Muttalib, ni na roƙa muku, na roƙi Allah a gare ku, ma'ana na roƙa muku Allah akan abubuwa guda uku, akan abubuwa guda uku. Na farko shine an yuthabbita qulubakum, Allah ya tabbatar da wato zukatanku akan imani. Wa an yu'allima jahilakum, sannan kuma ya sanar da jahili daga cikinku, ya zama cewa a cikinku babu jahili. Sannan wa yahdi dallakum, ya shiryar da batacce a cikinku. Sannan kuma wasa'altuhu, na roƙe sa shi Allahn, an yaj'alakum jawda'an, ya sanya kuma masu kyauta, najda'an, masu taimakekeniya. Shi yasa har a yau babu wanda suka kai ahalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama taimako da kuma kyauta. Wannan ma'rufin ne, kowa ya sani, saboda addu'an manzon Allah, ruhama'an, masu tausayi. Sai manzon Allah a ƙarshen hadisin sai ya ce, falau anna rajulan, da a ce wani mutum, safana bainar rukun wal maqam, zai zo yayi sahu tsakanin maqamu Ibrahim da rukunul yamani, yayi sallah wa salla wa sama, yayi sallah yayi azumi, thumma mata, sannan ya mutu, wa huwa mubghidun li ahli baiti, yana a halin kin iyalan gidan manzon Allah, yace da kalan nara, wuta zai shiga, in ji manzon Allah. Kaga anan inda yafi ko ina kusanci aka kira, da zai je tsakanin rukun da almaqam yayi sahu, yayi sallah, sannan kuma yayi azumi. Amma in ya mutu wa huwa mubghidun li ahli baiti Muhammadin, da kalan nara.
Dan wuta ne.
Dan wuta ne, ya shiga wuta. In ji manzon Allah, ya shiga wuta, dan wuta ne. In ji manzon Allah, ba in ji Sulaimanu ba.
Na'am shehi.
In ji hadisi na farko, hadisi ne Tabarani ya ruwaice shi, Hakim ya kawo shi a cikin Al-Mustadrak, Imamu Zahabi ya yi muwafaka da Hakim a bisa ga cewa wannan hadisin sahihun ala sharti Muslim. Hadisin da ya fi kowanne hadisi martaba shine sharaɗin Bukhari, na biyu shine sharaɗin Muslim. Duk ɗalibin ilimi ya sani.
Lallai.
Saboda haka duk ɗanyen kanka baka isa ka zo hadisin da Muslim ya inganta ko ya zo a sharaɗin Muslim. Duk da ina son in nabbahar da wani abu, ba wai dole sai hadisi ya zo a Sahihu Muslim ko Sahihul Bukhari shine sahihi ba. A'a, Akwai hadisai da dama wanda Bukhari bai kawo su ba, Muslim bai kawo su ba, amma sun cika sharaɗin Bukhari, sun cika sharaɗin Muslim, saboda haka hadisan sahihai ne kuma ingantattu. Sahihai ne kuma ingantattu. Saboda haka wannan hadisin, inda a ce za mu takaita a kai, iya shi kaɗai ya wadatar. Dama na yi magana guda biyu ne. Na ce wanda baya son Ahlul Baiti, na ce ɗan wuta ne, na ce ko ba musulmi ba ne. Na ce ɗan wuta ne ko ba musulmi ba ne. Kaga wannan hadisin ga alaihi wasallama shi da kansa ya ce wanda baya son ahlul baitin manzon Allah ɗan wuta ne shi. Ɗan wuta ne. Sannan hadisi na biyu wanda zan kawo, a Ibnu Adi yana riwayan wani hadisi a cikin Al-Iklil nashi daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man abghadana ahlal baiti fa huwa munafiqun. In ji manzon Allah, wanda duk ya ƙi mu, mu Ahlul Baiti, shi munafiki ne. To ba Ibnu Adi kaɗai ya ruwaici wannan hadisin ba, Dailami a cikin Musnadul Firdausi ya ruwaici hadisi. Sannan bayan Dailami, zancen Anas bin Malik da yake faɗa zai ƙara ba da shahada akan wannan hadisin. Kasan Anas bin Malik cewa yake yi, ma kunna na'riful munafiqina illa bi bughdihim aliyan radiyallahu anhu. Yake cewa mu a zamanin manzon Allah ba ma gane munafiki sai da ƙiyayyar Sayyidina Ali. Ma'anarsa, da mun ga mutum ya fara ƙiyayyar Sayyidina Aliyu, to mun san alama ce da ta tabbatar da cewa munafiki ne. Domin manzon Allah shi ya ce babu mai son Sayyidina Ali sai mumini, babu mai kin shi sai munafiki. Ka shigo Sahihu Muslim a Kitabul Iman, zaka ji shi Sayyidina Aliyu da kansa yana cewa innahu la'ahadun nabiyyil ummi ilayya alla yuhibbuni illa mumin wala yubghiduni illa munafiq. Yake cewa alƙawali ne manzon Allah al'ummi ya min, ba mai so na sai mumini, babu mai ƙina sai mumini. Ba mai so na sai mumini, ba mai ƙina sai munafiki. In ka koma cikin Sunan Tirmizi, hadisin nan na Ummu Salma yana nan.
Na'am.
Shi ma tana cewa ba mai son Sayyidina Aliyu sai mumini, ba mai kin shi sai munafiki. To yanzu a nan sai mu tsaya mu ji menene matsayin munafiki a musulunci. A zahiri ni a nawa sani, ban ce babu ba, a daidai gwargwadon ɗan abun nan na sani, ba ni da wani nassi guda ɗaya ƙarara wanda ya kama sunan munafiki ya ce masa kafiri. Amma kuma akwai nassin da ya yi ishara zuwa ga kafiri ne. Misali, ka ɗauki wannan da Allah ya zo yana da Suratul Tauba ta zo tana jero wa minhum wa minhum ɗinta, da ta zo sai take cewa labarin Aljidd bin Qais, ayar da aka ce ta sauka ne a kansa, yace wa minhum man yaqulu zalli wala taftinni ala fil fitnati saqatu wa innama lamuhitatun bil kafirin. Kaga nan ayan tana cewa daga cikin munafukai akwai wanda yake cewa manzo Allah kai mini izini kada ka fitine ni.
An ce shine Aljidd ibn Qais. Kai min izini kada ka fitine ni. Allah ya ce to ala, ku saurara ku ji, fil fitnati saqatu, ai sun afkar da kansu cikin fitina. Kuma wa inna jahannama, ita jahannama, la muhitatun bil kafirin, wallahi mai kewayewa ce ga kafurai. Su waye ne kafirin anan? Munafukai. Minhum ɗin nan su ne munafukan. Kaga a ƙarshen ayan ta zo ta kafurta munafiki. Sannan wata aya ta ce innal munafiqina fi daraki lasfali minan nar. Munafiki yana a ƙasan ƙasan wuta. A wani guri Allah ya ce wa in wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Kaga munafiki shine maƙaryaci, munafiki shine yake ƙasan ƙasan wuta, munafiki shine Allah ya ce wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Saboda haka wannan hadisi na farko da muka kawo ya ba da shaidun cewa wanda baya son Ahlul Baiti dan wuta ne. Wannan hadisi na biyu ya ba da shaidun cewa wanda baya son Ahlul Baiti munafiki ne, munafiki kuma ba musulmi bane in an yi tawili. Kuma sakamakon munafiki wuta, sakamakon wanda baya son Ahlul Baiti wuta. Matsayin munafiki imaninsa bai cika ba, maha'inci. Saboda haka da fatan dai makiya Ahlul Baiti suna sauraron karatun nan. Dan ya kamata yan izala su ji wannan karatu, ya kamata.
Shehi.
Eh, gaskiya ne ai, domin akwai wanda suke kore Ahlul Baiti cewa ma wai babu Ahlul Baiti, sun yadda akwai zuri'an annabawa kaf da suka gabata, ko ba haka ba? Wai amma ba su yadda akwai zuri'ar manzan Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me manzan Allah ya yi wa Allah da za a yanke bayan shi a ce bai da zuri'a? Don Allah, don Annabi.
Lallai.
Saboda haka wannan kiyayya ce ƙarara kuma cutarwa ce. To fa ba wayan nan ne iyakan hadisan ba. Ba wai wayan nan ne iyakan hadisan ba. Akwai wani hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi da kansa yake cewa wallazi nafsi biyadihi la yubghiduna ahlal baiti rajulun illa adkhalahu Allahu an-nara. Yace na rantse da wanda rayuwa ta take hannun shi, inji manzon Allah, yace babu wani mutum wanda zai ƙi mu ahlul baitin manzon Allah face sai Allah ya sa shi a wuta. Wannan hadisin Ibn Hibban ya ruwaice shi a cikin sahih nashi, Hakim ma ya kawo shi daga Abi Sa'id. Sannan Imamu Zahabi aka ce wasakata anhu Zahabi, Zahabi ɗin nan dai ya yi shiru akan wannan hadisin shi ma. Duk tsananin Zahabi, kasan Imamu Zahabi almajiri Ibn Taymiyyah, amma na gaya na sha faɗa a fejin nan, Imamu Zahabi yana cewa ana mukhalifun lahu fi asliya wal far'iyya, yace shi ya saba wa Ibn Taymiyyah a usul da furu' gaba ɗaya. Amma duk da haka wani lokaci santsin taimiyanci yana dan bayyana shi. To amma fa duk da haka a wannan hadisan da na farkon can da na wannan, Imamu Zahabi dole ya yi shiru ya bari, saboda ba za su raunanu ba. Manzo Allah ya yi rantsuwa, yace ya rantse da rayuwar shi, babu wani mutum da zai kiyaye da yake face sai Allah ya sa shi a cikin wuta. Ibn Hibban ya sahaha hadisin, ya kawo shi a cikin sahihin shi. Hakim ya ruwaici hadisin, kuma shi ma hadisin din Hakim ya ce sahihun ala sharɗi Muslim. Wato hadisin sahihi ne akan sharaɗin al-Imam Muslim Ibn Hajjaj. Hadisin sahihi ne. Saboda haka akwai hadisai, wai ni abin da ke bani mamaki, wani da Allah don Annabi, wai mutum ya san da wannan hadisin, ya san da wayannan hadisan, amma zai runtsa idonsa ya rinka cin mutuncin ahlul baitin manzon Allah. An san da wayannan hadisan.
Amma mutum gardagar ya shata wa idonsa kwalli, ya ce wai shi bai yadda akwai Ahlul Baiti ba, bai yadda akwai sharifai ba. Sharifan nan fa su ne 'ya'yan Imamu Hassan da Imamu Husaini. A cikin Ahlul Baiti 'ya'yan Imamu Hassan da Imamu Husaini su ake kira sharifai, su ake kira sharifai. Ce baka yadda wai akwai sharifai. Mu dai wallahi mun yadda, da mu ba mu raina annabi ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, sannan Tabarani, Abul Qasim at-Tabarani ya ruwaici wannan hadisin a ga wani hadisi da zan karanta yanzu.
Na'am. Na'am.
Daga Imamu Hassan, Imamu Hassan ɗan Imam Ali ibn Abi Talib. Imamu Hassan alaihi salam,
Radiyallahu anhu. Na'am.
matar shi ce ta bashi guba, matar shi ce ta bashi guba ya rasu. Kuma
Lallai.
akwai riwayoyin da aka ce Sayyidina Muawiya radiyallahu anhu ya ta bashi guba, in ta bashi guba in ya ci ya mutu, za ta aure shi, shi Imamu Hassan ɗin, wai za ta auri matar Imamu Hassan ɗin. Kuma ta bashi guba ya ci ya mutu. Da ta zo ta ce masa to na kashe shi ka aure ni, sai ya ce mata a'a, ke da ke kashe ɗan gidan manzon Allah, ni zan yadda in aure ki?
Biyu babu
Ke da ke kashe ɗan gidan manzon Allah, eh, an yi biyu babu. To Imamu Hassan ɗin ɗan Sayyidina Aliyu alaihi assalam, wata rana ya gaya wa Muawiya ibn Hudayt, ya ce masa wa iyyaka bi bugdina, yake ce masa ka shedinka da kinmu, wa iyyaka bi bugdina, ka shedinka da kinmu. Yace fa inna rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama qala, ya ce saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yubghiduna ahadun la yahsuduna ahadun illa zuyyida yawmal qiyamati anil haud bi siyatin min narin. Yace wallahi babu wani mutum da zai ƙi mu, babu wani mutum da zai mana hasada, mu ahlul baitin manzo Allah kenan fa. Yace face ranan tashin alkiyama an kore shi akan wannan alhaud na manzon Allah, koramar manzon Allah nan, alhaud ɗin nan ban san ya zan fassara ta ba, da Bulaloli na wuta, da bulaloli na wuta.
Ƙorama kenan.
Tabarani a cikin Alkabir ya ruwaice shi, a cikin Al-Awsat ya ruwaice shi. Inji Imamu Hassan yake gaya Muawiya ibn Hudayj, yake ce mishi ka shedinka da ƙin mu, mu Ahlul Baiti, saboda manzon Allah ya ce babu wani mutum da zai ƙi mu, babu wani mutum da zai mana hasada, mu suwa mu Ahlul Baiti, face ran tashin kiyama za a kore shi akan wannan haut, ƙoramar nan ta manzo Allah sallallahu alaihi da ake magana, da kuma buloli, bulolin ma na wuta, illa zuyyida, eh, face sai an kore shi. Ma'anan zuyyida ɗuri da wadu Audu fi'a, a kore shi ko a tunkuɗe shi, abinda za a yi mishi kenan. Kaji wannan hadisi?
Na'am.
Ƙiyayyen Ahlul Baiti ya ja an kori mutum. Sannan akwai wani hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake cewa man lam ya'rif haqqa itrati wal ansar fa huwa li ihda thalathin, imma munafiqun wa imma li daniyatin wa imma li ghairi tahurin, yani hamalatuhu ummuhu ala ghairi tahurin. Wannan hadisin manzo Allah cewa yake daga Sayyidina Aliyu, yake cewa duk wanda bai san haƙƙin itrati tsatsona ba, wato a ahal baiti na ba, wanda bai san haƙƙinsu ya ba su haƙƙinsu ba, Da kuma da Ansar, yace to yana daga cikin wato ɗayan abu uku, ɗayan abu uku, in ji manzo Allah sallama, wanda bai babu ahlul baiti na haƙƙin su ba da Ansar. Yace ko dai munafiki ne, munafiki, wannan munafikin nan wanda aka ce fi darkil asfali minan nar, wanda aka ce wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, wanda aka ce wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun.
Na'am.
Munafiki fa dan wuta ne fa. Nassin Qur'ani. To anan manzo Allah ya ce ɗayan uku ne, ko dai munafiki ne, yace ko kuma ɗan zina ne, ko uwar shi ta ɗauke shi ba tare da tsarki ba. Wai ma'ana uwar shi ko ta yi zina ta haife shi ba ɗan halal ba ne, ko kuma ta ɗauki cikin shi a cikin lokacin da ba ta da tsarki. Ka ƙarshe wani sabon lalacewa kenan. To saboda haka har yau ɗin nan ka kula, galibin masu cin mutuncin ahlul baitin manzon Allah, in mutum ya kwantar da hankali sai ya samu maganar manzon Allah tana nan tana jin gizarta. Mutum zai fito yana tada jijiyoyin wuya, bincike ya tabbatar da cewa ba ɗan halal bane. Yanzu kamar wani mutum da yake ba da labarin rasuwan babansa, ya ce babansa ya rasu, amma wai ko auren farko bai yi ba. Babansa ne fa, babansa ne ya rasu, wai amma bai auren farko ba.
Shehi, baban ne bai auren farko ba ko shi ɗan? Na'am.
Allah. Ana ji na?
Subhanallah. Na'am shehi.
Ana ji na?
Na'am shehi, na ga network Nace baban ne bai auren farin ba ne ko kuma ɗan ne bai yi ba?
Yawwa. To shi da Muhammad. A wai baban ne bai yi auren fari ba. In ji kuma ɗansa.
Amma har an haife shi.
Eh, an haife sa, amma a lokacin baban bai yi auren fari ba, in ji ɗan.
Allah.
In ji faɗan shi ya faɗa. To kaga wannan abun kaga ya zama wani kala daban. In ka ɗauki wannan maganan kai muɗabakarta da wannan hadisin, sai kaga to ka ɗauki halayen wanda ya yi wannan maganan da wasu abubuwan da yake sakewa, sai kaga anya shi ma ba in ma ba fa huwa li ihda thalathin bane.
Na'am.
In ma munafiqun aw in ma lidaniyatun aw in ma hamalatuhu ummuhu li ghairi dahurin ba.
Gaskiya.
Kaga abun ai akwai abun tambaya, akwai ayan tambaya akai. Mutum ne fa yace shi baban shi ya rasu, amma rasuwan da baban shi nan ya yi a lokacin bai yi auren fari ba. Kuma wanda yake maganan ɗansa ne yake magana, ya ce baban shi ya rasu amma bai yi auren fari ba. Kaga ko inna fi zalika la'aya.
Eh lallai.
Eh.
Akwai abin lura.
To wannan hadisin Ibnu Adi ya ruwaice shi a cikin Alkamil. Dailami ya kawo shi a cikin Al-Musnad, Musnad nashi, Musnadul Firdaus, wannan hadisin din. Sannan akwai wani hadisi wanda Jabir bin Abdullah yake riwaya, yake cewa hadisin At-Tabarani ya ruwaice shi, wanda zan kawo yanzu kenan. Hadisin Abul Qasim At-Tabarani ne a cikin Al-Awsat. Ina tunanin daga isnad a cikin Al-Awsat ne, Hadisin zai zama da isnadin shi zuwa Jabir bin Abdullah al-Ansari. Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu yake cewa khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yace wata rana manzo Allah sallama yana mana hutuba, ya ce fasamituhu yaqulu, sai na ji shi yana faɗa. In ji Jabir bin Abdullah kenan. Manzo Allah yana huɗuba sai na ji shi yana faɗa yana cewa man abghadana ahlal baiti hasharahu Allah ta'ala yawmal qiyamati yahudiyan. In ce wanda duk ya ƙi mu ahlul baiti, wanda ya ƙi ahlul baiti mu, ya ce ranan tashi alkiyama Allah zai tada shi ba Yahude. Kaga tun a nan duniya Allah yana fushi da shi. Yahudawa Allah yana fushi da shi, yana fushi da su. Ko? Duribat alaihim dhillatu wal maskana fa ba'u bi ghadabin min Allah, fa ba'u bi ghadabin ala ghadabin. Ko? Allah zai tada shi ba Yahude, inji manzo Allah, duk mai kin ahlul baitin sa. Sai Jabir ibn Abdullah ya ce, Jabir ibn Abdullah sai ya ce, qultu ya Rasulullah, sai na ce ya manzon Allah, wa in sama wa salla, koda yana azumi yana sallah, koda yana azumi yana sallah, sai manzo Allah sallama ya ce masa wa in sama wa sallah, kai koda ko yana azumi yana sallah, in ji manzo Allah sallama ya ce wa za'ama annahu muslimun, koda yana azumi yana sallah ya raya. Kaga manzo Allah bai ce wa qala annahu muslim, sai ce wa za'ama. Wa za'ama, ya raya kenan. Kaga kenan ba yadda ma, domin ko yana azumi yana sallah ba musulmi ba ne, za'ama ne ai, za'amun ne. Kaga kuma duk abun da aka cewa za'ama ai, Allah ce za'ama alladhina kafaru allan yub'athu. Kaga wanda suka kafurce suna rayawa za ta da su ba. Kaga ba ce qala alladhina kafaru allan yub'athu ba.
Sosai.
Sai manzo Allah ya ce wa za'ama annahu muslim. Wannan kaga manzo Allah ya kore musulunci shi kenan. Hadisin yana dan da tsayi har zuwa ƙarshen hadisin. Ko da yana azumi, yana sallah, kuma yana cewa shi musulmi ne. Wannan hadisin At-Tabarani ya ruwaita hadisin a cikin Al-Awsat da isnadin shi zuwa Jabir ibn Abdullah Al-Ansari radiyallahu anhu. Yanzu wannan hadisin shi ma ya tabbatar da cewa mai son Ahlul Baiti ba Yahude ne kuma ba musulmi ba ne. Sannan Dailami yana riwayan wani hadisi da isnadin shi zuwa Abu Huraira. Manzo sallama yana cewa ishtadda ghadabullahi ala man adani fi itrati. Fushi na Ubangiji ya yi tsanani, ya kai makura a bisa ga wanda ya cutar da ni fi itrati, akan ahalina, akan ahlul, in ji wannan Allah, fushin Allah. To kaga wanda Allah ya fushi da shi, wanda Allah ya fushi da shi tsinanne ke.
Lallai.
Saboda haka ko iya wayannan hadisan sun kai su tabbatar da hujjoji akan magana ta da na yi, na ce wanda ya baya son Ahlul Baiti ba musulmi ba ne kuma ɗan wuta ne, da nassin Ƙur'ani da hadisan da na kawo. Wanda duk yake tare da mu a wannan lokaci ya tabbatar da cewa babu magana ta a nan. Maganganu ne muka kawo na manzo Allah sallallahu alaihi. Duk da yanzu ana wani yanayi abun mamaki, wai mutum zaka ga kai fa hadisi ka karanta, hadisi ne ka karanta, Ko kuma aya ka ja ka fassara, amma sai ka mai laifi. Me yasa? Wato ka ɓoye ilimin kenan. Ai mu in kaga ba mu ɗauko hadisin da ya nuna darajan ahlul baitin manzon Allah ba, ko ya kare martabar su, ya nuna muhimmancin su ba, sai dai in ba mu san da shi ba. Amma in mun sani za mu faɗa. In mun sani za mu faɗa. Saboda haka wanda baya son ahlul baiti, an ji sakamakon shi, manzo Allah ya ce munafiki ne. Munafiki kuma in kana son ka san matsayin shi, koma Qur'ani, wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Ko ba haka ba? Innal munafiqina fi darki asfali minan nar. A hadisin ƙarshe, wanda hadisin nan wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, hadisin at-Tabarani, shi kuma manzo Allah ya ce zai ta Allah ta da shi ba Yahude mai kin ahlul baiti. Sai ka koma Qur'ani ka nemo sakamakon Yahudawa, me sakamakon su?
Na'am.
Saboda haka Malam Abu, ina da maulidin da zan halarta a yanzu.
Na'am shehi.
Ina da maulidin da zan halarta a yanzu. Saboda haka insha Allah za mu takaita a nan, sai kuma wani satin Allah ya kai mu, in akwai tambaya sai a yi.
Shehi, zan bijirar da tambaya guda.
Na'am.
Wanda na ga wani yana sanyawa haka a cikin comment.
Na'am.
Amma tambaya yawa zan bijirar da ita cewa shin daga cikin sahabbai akwai wanda aka samu wanda suke ƙin ahlul baiti ne, har ma daga cikin matekun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama?
A daga cikin waye? Sahabbai?
Na'am, a cikin sahabbai, har ma daga cikin matekun Annabi sallallahu alaihi wasallama, wai akwai wanda har take ce ba ta son Sayyidina Hassanu a ranar da aka kawo gawan Sayyidina Hassanu.
Kai, wannan maganan ba haka ba ne. Ni dai ni kam ni ana wata a cikin iyalan manzon Allah, matansa, babu guda ɗaya wadda na san tana ƙin ahalin manzon Allah. Ni dai ana sani, ban sani ba. Sai dai wanda ya yi wannan da'awar in ya sani sai ya kawo yau. Malam Abu Junaid, ni kan ban san wata daga cikin iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wadda ta ƙi ahlul baitinsa ba, ban sani ba.
Lallai ba zai kamata ma a ce an samu ba shehi, lura da karatu da muka yi a baya.
Eh, ni kan ban sani ba.
Lura da karatu satin zai zamto kaman zagi ne ga wata daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ka ce ba ta son ahalinsa.
Amma yawwa, akwai matan da akwai daga cikin iyalan manzon Allah kamar Sayyida Aisha ummul mu'minin radiyallahu anha, akwai wanda suke zaginta, suke cin mutuncinta, suke ɗebo ƙarerai suna danganta mata, kuma wayannan abubuwan duka ƙarya ne. Mu a manhajin mu na Ahlus Sunna ba mu yarda da wannan ba. A matan manzon Allah ba mu ƙin albaitin shi, amma wanda ya yi da'awar haka sai ya kawo hujja mu ji. Shi addinin Musulunci lailu haka na haruha, darenta kamar rananta ce. Kawo hujja, duk abin da ka yi da'awa kawo hujja. In baka da hujja ƙarya kake yi, shikenan. Wannan shine magana na gaskiya.
Shi amma irin wayannan hadisan yawancin ta ina ake samo su ne? Nawasib ne suke samarwa, kamar mubtadi'a kenan, yan bid'a haka daga cikin nawasib su suke samar da irin wayannan hadisai su jingina zuwa ga Nana Aisha ne?
E, gaskiya galibin masu jingina wa'annan hadisan, galibinsu akwai nawasib a ciki. Sannan mafi yawansu na wancan lokacin akwai wa'yansu wa'yanda ake gayawa a wannan a Za a iya ce musu a yanzu, za a iya ce musu kamar Shi'a haka.
Na'am.
Eh, yawwa, za a iya cewa kamar Shi'a. Amma ni gaskiya 'yan Shi'an da nake tare da su a nan garin, ni dai na tattauna da yawa da waɗansu daga ciki, ban ji wani mutum ɗaya wanda yake zaginta ba. Amma na san akwai littattafan da waɗansu suka rubuta suna yi wa Shi'a raddi, sun kawo cewa Shi'a suna danganta wayannan hadisan wa Sayyida Fadima, to Sayyida Aisha. To amma tunda ba su suka rubuta ba, rubutawa aka yi ana musu raddi, kaga ba zai iya zama hujja ba. Domin mu ma za a iya rubuta littafi ana mana raddi, ai mana kage, ko?
Na'am.
Ko an fahimce ni? Yawa, to ni dai shine abin da zan amma nasibanci kam, annawasib su nasibiya, su damar hadisan da suka inganta ma raunana su suke yi. In an kawo hadisi ya nuna falalan ahlul baitin manzo Allah, in yafi ƙarfin su sai su ce ai ahlul baitin manzo Allah haɗa sauran matayen duka, sai dai sun samo ta shubu har da za su sa a ciki. In kuma su ga sun raina ƙurar mutum, sai su yi na Ibnu Taymiyya, su ce kadibun mawdu kawai, su ce ƙarya ne kawai, su yi shiru, su yi nofis kawai. To wannan shi ne abin da na sani akan wannan tambaya.
Allah ya saka shi.
Amin, amin.
Allah ya karɓa, Allah ya biya.
Shikenan, ba wani tambaya?
Insha Allah shehi.
To Allah kai mu sati insha Allah.
Allah ya saka.
Alhamdulillah rabbil alamin. Allah saka da alkhairi.
Amin.
Masha Allah.
Amin shehi. To a huta gajiya, ayi maulud.